To da yake muna ƙasa Amurka, ka san jiya an ɗan yi muhawara a majalisar dattawa ta ƙasa.
An yi muhawara.
Shugaban majalisa Akpabio ya ce babu buƙata a maiwa da shi Trump martani, amma mai girma Sanata Barau I Jibrin ma ya ce bai isa ba, ba za a kiru ba, dole ne a mai masa da martani, su ma mutane ne kamar kowa.
To ka san ai shi Akpabio yana ɗan zagawa ƙasar, yana kai kuli-kuli, yana zagayawa. Irin abin nan ne dai, ina da abokina ba za a faɗa da shi ba. Ka san mutum kowa da irin abokin shan shayinsa ko? Kuma in ban da abin Akpabio, ai sai ka je ƙasar, sai ka canza ƙasa. Ƙasashen Turawa nan ai ba iya Amurka ba ne ko? Sai an ce su in suka je Amurka su ce su kamar an sake musu rayuwa. Allah sarki. Eh, tsoron Trump yake yi. Shi kuwa.
Ai kwa sanata ya miƙe ya zazzaga turanci ya daki tebur.
A sanata, ai sanata yanzu ya ce sanata. To ina mutanen Kano da nake gaya muku ga jagora? Ina suke? Kaga wani turanci da yi, sannan ka Barau, sannan ka Barau, Barau ya tare wa Tinubu faɗa.
Wato duk wata kalkala da madda da shadda ta turanci ta zauna ras.
Ta zauna, wai Barau ne yake tare wa Tinubu faɗa, Akpabio yake cewa a ƙyale Tinubu da Trump. Ka ji fa, ka ji daurin gindin ƙarya. To ni Najeriya nan, wai ni Najeriya nan, wai akwai mai ita ne? Ni dai na san Najeriya ta mu ce da mu da Kiristoci da fegan fegan namu na Najeriya. Ba wanda zai kori wani, duk tsiya. Ba za
Wato irin al'amarin nan kura ko ta tsufa tana jin ƙanshin nama dai shi yayi.
Ai ko akwai ta take ta ji kanyi sai ta daga hancinta, sai ta daga hancinta. To amma dai a nan jinjina ga Sanata Barau. Wallahi iya haka Barau in ya ce na gama majalisa, to ya tsira da mutunci, ya sama mutanen Kano girma da arziki da mutunci. Mun gode.
Ko dai Tinubu ne ya turo sanata ya kare masa kima dai.
To oho, amma dai ko wannan ta nuna cewa Barau ya riƙe amanar Tinubu, Barau ya riƙe amanar Tinubu. To gashi nan dai, in ma raban gado ne dai, in aka raba kowa ya ɗau nasa gidansa zai tafi ko? Ni ban ga abin zafi a nan ba. Dole ne mu kallaci ɗan Najeriya. To idan har shugaban ƙasar Nijar Cali, shugabannin China za su yunkuri su kaiwa Retam hari su ce ka kiyaye, to kai Akpabio me kake jin tsoro? To amma dai a nan ta nuna kanta ai mu ba ruwanmu, ba ma bakin ciki da abin da Akpabio yayi, amma dai mu mun yi nasara tun da namu ya kare mutuncin Najeriya.
Wato ya nuna Kano ko yanzu aka ba shi Kano ta yi ango.
Ko yanzu aka bai Kano, Kano ta yi ango, an samu namijin ƙwarai, an samu jajirtacce. To yanzu zan baka wata tambaya. Mutanen Kano, ai kaga mutum uku a nan da ya gasu nan, ba mu muka sa su ni da kai ba ko?
Ina.
Na farko yanzu ga Sanata Barau, dukkan su sun kai wa Trump hari kai tsaye, suka ce ƙarya kake yi, Najeriya Najeriya ce, Najeriya ba ƙarya ba, ba zaman ba, ba kan wallasa ba ce. To ai kaga anan duk wanda ya jinjina wannan kalmar ya kai wa Trump hari da magana ko da Qur'ani ko da wani turanci nasa, wallahi mu mutanen Najeriya muna masa fatan alkhairi, Allah ya saka mata alkhairi.
Wato da alama dai gizo baya girma sai da labarin ƙarya, Alhaji Garba.
To ai shi gizo daman gizon banza ne, gizon ƙarya ne, gizon wofi mai shegen kunne manya manya. Idan ya yi ƙaryar zama can da suka da matarsa ce take dare, ita ma matar tasa koki ta fara Allah wadai.
Amma Alhaji Garba, abin tsoron idan zaki ya tsinke shigo gari ko sarkin dawa sai ya razana fa.
To shi zaki ya shigo gari ba muna da tarko ba? Ba maka zaune muke kara banza. Ai muna da garam da kuma gaturan mu a hannu, muna nan da ya saka kara mu kewaye abin mu sassara yadda muka yi wa kura haka za mu yi wa zaki, uban kowa ya huta. Kowa ya muna nan da gaskiyar mu, mu ba ruwan mu da wani ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Idan ka zo da abinka naka ne, an baka certificate ɗinka naka ne, in ba naka ba ne to ba naka ba ne. Kai Trump wallahi fara gani kai, kuma yaran Najeriya matasa mun gode muku, matasa sun fito sun mai da martani.
A nan kuma kaso 70% na talakawan Najeriya za su fito daga yankin Arewa nan da shekaru 25, in ji Sunusi Lamido Sunusi.
To ai barazana talauci fara fuskanta. Ya gama gwamna ya lura cewa kullum fa nasa yake taɓawa ba samu yake yi ba. Kuma ya lissafa ya ga a wannan yawan shekaru gidansa zai koma gidan talauci. To shi yasa yake lissafa mutanen Najeriya, yana ganin duk kowa haka gidansa zai zama. To kai
Alhaji Garba, maimakon a gode ya yi tsinkaye ta yadda za a ɗau matakin kange kai daga wannan tsari.
Ya rasa abin da zai tsinkaye sai talauci. Duk duniya fa ba mai ƙarfin abu biyu. Duk duniyar nan da tsufa da talauci ba mai ƙarfin su, kuma shi lokaci guda za su ritsa yi. Sannan ya tsufa kuma ga baya da ko sisi. In ban da talauci me zai da ke ka dinga lissafi kanka yana kallon sama kuma yana kallon gar. In kana tafiya kai kadai kana zance, in akuya ta kuka kai mata duka, ai sai talauci, talauci.
Subhanallah, subhanallah. Na baba, na baba, duniyar mamaki.
Banda talauci ba me zai bankare kaka dinga yawo ba wanka.
Ba a noma da ku ba, an ci da ku, Alhaji Garba.
Eh, to shi za su gamu da shi, tare za su haɗa shi da tsufa da talauci. Shekarun da ya faɗa daidai ya faɗa, da tsufa da talauci ne za su turmushe shi.
Alhaji Garba, ku je ku lallabe shi, ku kira shi, ku zaunar da shi, ya ba ku wannan fahimin na yadda za a yi maganin wannan matsala.
To kai da kada muka kira shi, in ya baka ka neme ni. Sai ka san mun eh, amma dai mu ba ruwan mu da zancen banza. Bai san da lissafin ba. Kaje mutum yana lissafin, ai lissafin abu uku na wannan yarsa yadda zai yi ne.
Kamar ya?
Eh, ba zan gaya maka su ba. Rabe da shi, jiki magayi.
Shi an taba ɗan koyo.
Eh.
To da me za a rufe na baba?
To muna godiya ga 'yan Najeriya. Mun gode mai girma Sanata Barau, mun gode wa babban malamin Kiristoci na Najeriya, babban limamin Kiristoci na Najeriya, sannan kuma shi kansa shugaban ƙasa muna gode masa da ya samu nutsuwa, bai tada hankalinsa akan wannan hayaniya ta jajayen kunnuwa ba. Kuma
Amma Alhaji Garba, a bari wuta a ce ta gama mutuwa, dan ana zuba mata ruwa kar tartsatsin ta ya ƙara kamawa.
Ai mun wuta Allah ya kashe mana ita, babu sauran wuta da ikon Allah. Daman yunkuri ne irin na mutanen banza a garin banza.
A nan kuma kaso 70% na talakawan Najeriya za su fito daga yankin Arewa nan da shekaru 25, in ji Sunusi Lamido Sunusi.
To ai barazanar talauci fara fuskanta. Ya gama gwamna ya lura cewa kullum fa nasa yake taɓawa, ba samu yake yi ba. Kuma ya lissafa ya ga a wannan yawan shekaru gidansa zai koma gidan talauci. To shi yasa yake lissafa mutanen Najeriya, yana ganin duk kowa haka gidansa zai zama. To kai
Alhaji Garba, maimakon a gode, ya yi tsinkaye ta yadda za a ɗau matakin kange kai daga wannan tsari.
Ya rasa abin da zai tsinkaye sai talauci. Duk duniya ba mai ƙarfin abu biyu. Duk duniyar nan da tsufa da talauci ba mai ƙarfin su, kuma shi lokaci guda za su rutsa yi. Sannan ya tsufa kuma ga baya da ko sisi. In ban da talauci me zai da ke ka dinga lissafi, kanka yana kallon sama kuma yana kallon kar. In kana tafiya kai kadai kana zance, in akuya ta kuka kai mata duka, ai sai talauci, talauci.
Subhanallah, subhanallah. Na baba, na baba, duniyar mamaki.
Ban da talauci ba me zai bankare ka dinga yawo ba wanka.
Ba a noma da ku ba, an ci da ku, Alhaji Garba.
Eh, to shi za su gamu da shi, tare za su haɗa shi da tsufa da talauci. Shekarun da ya faɗa daidai ya faɗa, da tsufa da talauci ne za su turmushe shi.
Alhaji Garba, ku je ku lallabe shi, ku kira shi, ku zaunar da shi, ya ba ku wannan fahimin na yadda za a yi maganin wannan matsala.
To kai da kada muka kira shi, in ya baka ka neme ni. Sai ka san mun eh, amma dai mu ba ruwan mu da zancen banza. Bai san da lissafin ba. Kaje mutum yana lissafin, ai lissafin abu uku na wannan yarsa yadda zai yi ne.
Kamar ya?
Eh, ba zan gaya maka su ba. Rabe da shi, jiki magayi.
Shi an taba ɗan koyo.
Eh.
To da me za a rufe na baba?
To muna godiya ga 'yan Najeriya. Mun gode mai girma Sanata Barau.